Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Alhaji Ayuba suna isa gida ya haura sama zuwa ɗakin Bilal. Ya shiga bugawa da ƙarfi wanda ya sa Bilal farka daga bacci, ya miƙe yana murza idanuwa ya zo ya buɗe ƙofar. Yana ganin Abba ne ya ja da baya, Abba kuwa sauke mishi lafiyayyen mari ya sannan ya damƙo hannun shi. Ya shiga jansa suka sauko ƙasa. Akan gidan su Umma ya fice da shi ya sanya a mota. Daga shi sai gajeren wando da singileti. Haka Abba ya ja mota suka fice gidan horar da yara marasa jin magana ya kai shi. Ya damƙa hannun Bilal ga wanda ke kula da su. Ya ce yana so a bashi horo mai tsanani na tsawon mako guda. A bashi ci da sha, amma fa a ci uban shi da kyau don ya yi hankali. Bai faɗa mai horarwar laifin da Bilal ya ba, kawai da ya bashi umarnin a hukunta shi. Ya bashi kuɗi masu kauri sannan ya juyo gida abin shi. Ranar da gashiya Malam Mamman ba su iya zuwa aiki ba. Sai da Bilal ya kwana 8 kafin Abba ya je ya ɗauko shi. Ita kanta Umma bata damu da sanin ina ya kai shi ba. Nan burinta bai wuce a hukunta shi ta yadda ba zai sake marmarin mace ba, balle har ya ce zai kwanta da ita. Bilal ya wahala sosai don ya yi muguwar rama ga ciwuka a jikinsa, wanda ya nuna shatin bulala ne. Ga ɗingishin da yake yi a kafa, wanda ya nuna ya samu rauni a kafarsa. Abba ya mishi umarnin ya yi wanka sannan ya ce in ya gama ya same shi a falon shi. Bayan sallar isha'i gaba ɗaya iyalan Alhaji Ayuba suka haɗu a falon shi. Ya soma bayani cewa, Bilal, dokokina a kanka suke. Dole ka fara zuwa kamfani don yin aiki. Na haramta maka zaman gida. Lokacin da zan fito to tare za mu yi shi. Haka ba za ka dawo gida ba sai har na tashi sai mu dawo tare. Sannan ka sani baka da mata sai Bina. Dole ne ka aure ta. Sannan ya zame maka dole ka je har gida ka nemi yafiyar iyayenta tare da ita kanta. Kuma ina so daga yanzu ka fara yi mata ɗawainiya da kula da lafiyarta. Hakan shine zai sa ta yafe maka tare da samuwar shakuwa a tsakaninku ta yanda za ta ji amincewar aurenka. In kuma ka ce za ka yi min taurin kai da ƙoƙarin maimaita abin da ka aikata, ka sani wallahi zan cire ka daga gurbin ‘ya'yana. Sannan zan sallama wa duniya kai. Bilal ya amsa da ya amince cikin raunin murya, nan baya fata kuma ganin sa a gidan da Abba ya kai shi, dan ya sha azabar da tunda yake a duniya bai taba jin irin ta ba, ko da a labari. Umma ita ma ta dora da nata, suka haɗu suka yi mishi kaca-kaca har sai da ya ga tamkar sun daina son shi ne. Daga bisani suka yi mishi nasiha wanda har sai da ya kuka da dana sani babu irin wacce bai yi ba, har sai da ya ji gaba ɗaya ko kallon mace baya sake sha'awari, balle har zuciyarsa ta raya mishi abun banza. Daga wannan lokaci ya ɗora aniyar gyara kuskurensa. Bayan wata 2 Bina ta ɗan saki jiki har sun koma makaranta, sai dai daga makaranta babu inda take zuwa, shi ma dan ya zama dole ne. Sannan baba yana ƙara mata ƙarfin gwiwa inda take ta ƙoƙari. Yanzu abin ya sauya, damuwa da yawan tunani ya soma haifar mata da matsala a karatunta, wanda a da kusan tana ɗaya daga cikin masu ƙoƙarin ajin. Amma yanzu komai nata ya ja baya. Ba ta kula kowa, sannan ta kasa yarda da kowa. A rayuwarta ita kaɗai take, ba ta da abokan karatu, ta daina mu'amala da su. Hatta mata wanda suke shiri a da, a wannan lokacin ba ta shiri da su. A wannan lokaci ne ciki ya bayyana a jikin Bina. Faɗin tashin hankalin da iyayenta suka shiga ba zai fusaltu ba. A sanadiyar hakan ne ya sa mama ta kamu da ciwon damuwa. Magana sai ta zama dole take yi ga yawan tunani. Haka ta dinga rama kamar mai cutar ƙanjamau. Shi ma baba a wannan karan ya kasa daurewa don sai da ya samu cutar hawan jini saboda damuwa da tashin hankali. A wannan yanayin ya sa Bina ta daina zuwa makaranta, ta zama kullum tana ɗaki a ƙunshe. Ta yi kukan fili, ta yi na ɓoye, ta san rayuwarta ta ƙare, har addu'a take Allah ya ɗauki ranta akan da ta haifi abin da ke cikinta. Ɓangaren sa Alhaji Ayuba su ma ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba, domin har aljanun Umma sai da suka tashi. Sosai ta yi jinya kamar ba za ta rayu ba. Bilal ya yi kuka kamar idonsa zai tsiyaye, da na sani kuwa babu wacce bai yi ba.
Kullum yake zuwa gidan su Bina yana duba lafiyarta tare da lallashi, sannan zai yi mata siyayya. Ya amsa laifinsa ya kuma yarda da ƙaddararsa ce gaba ɗaya. Tausayin Bina ya haifar masa da tsantsar santa wanda yake jin in bai aure ta ba, lalle to sai dai an rasa rayuwarsa yayi. Kuma yana son abin da ke cikinta, baya fatan ya rasa shi. Sannan in dai ya je gidan sai ya nemi gafarar iyayenta wanda ya sa suka ƙara yafe masa, tare da ƙara yadda da ƙaddara ce. Bayan wata 4, lokacin cikin Bina yana wata 6, a wannan lokacin ne Allah ya aiko mata da yin ɓari. Ta kwana lafiya lau, zuwa asuba ta tashi da naƙuda kamar wasa abu ya zama gaske. Mama ita ce ta mata komai. Abin da ke cikinta ya fito namiji ne idan an gama yi masa halitta, ido ne kawai ba a yanka ba. Bayan mama ta kintsa ta ne Abu ya ɗauke ta suka je asibiti suka ga likita. A taƙaice dai sai da aka yi mata wankin ciki. Kwanan su 2 a asibiti aka sallamo ta, gaba ɗaya sun yi murna da fitan cikin. Bilal ne kaɗai ya yi bakin ciki don Allah ya aza mishi soyayyar Bina. Haka ya sanya mishi so san abin da yake cikinta. Haka ya ci gaba da kulawa da ita tare da iyayenta. Har ma da sa Alhaji, babu irin gatan da ba sa nuna mata. Haka shi ma Bilal yana iya ƙoƙarinsa. Har Allah ya sa ta samu lafiya sosai. Bayan wata 3 ne komai ya lafa, hankalin kowa ya dawo jikinsa. Banda mama wacce a yanzu ta soma samun matsala a kwakwalwarta. Kullum suna zarya zuwa asibitin mahaukata tana ganin likita. Ya zama na komai na gidan Bina ce take yi. Dama tuni karatunta ya lalace, ba ta zuwa ko ina. A hakan ne Alhaji Ayuba ya bujuro da zancen aurenta da Bilal. Babu musu baba ya amince, sai dai ya ce za a ɗaura auren ne amma kuma tarewa sai ta gama karatu. Zai tura ta a ƙasar Toki don ta yi karatu a can, ko kila hankalinta zai kwanta. Baba bai so haka ba, amma ganin da igiyar aure za ta tafi ya sa ya amince. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shirya komai, a wannan lokacin ba su ɓoye auren ba. A wata 2 aka ɗaura musu aure. Sai dai tarewa sai ta dawo daga karatu nan da shekara 4 zuwa 5. Mama ta damu sosai akan inda za a ƙara raba ta da Bina, sai dai ta danne damuwarta ganin baban yana son tafiyarta. Haka ita ma Bina tana murna da tafiyar tata. Wata ɗaya bayan auren su, Abba da Baba suka kai Bina ƙasar Turkey don soma sabuwar rayuwa. Ta so ta koma karatun da ta soma na medicine, amma ta riga da ta karya, ba za ta iya ba. Ganin haka ne Alhaji Ayuba ya ce ta kara ta koma ta karanci computer science, irin course ɗin da Bilal ya yi. Sai dai bai nuna mata hakan ba saboda kar ta ce ba za ta yi ba. Haka nan ya ji sha'awar ta karanta. Kwanan su 2 suka juyo zuwa ƙasar mu Najeriya suka bar ta cike da kewa. Bina ta soma sabuwar rayuwa mai cike da kewa da kaɗaici. A da yana ganin in ta yi nesa da Bilal za ta samu rangwame daga damuwarta, ashe hakan ba mafita ba ce. Domin kuwa kewar iyayenta da ƙannenta ya sanya ta a matsananciyar damuwa. Sannan in ta tuna ƙaddarar dalilin zuwanta ƙasar Toki sai ta kuma shiga kunci. Dauriya kawai take yi, ta dage tana karatu wanda za ta ba mara kunya saboda su baba su ji daɗi. A haka ne ta haɗu da wata 'yar ƙasar Ghana mai suna Hauwa, suka soma ƙawance. Tun Bina tana kin sakin jiki da ita har ta saki jiki suka saba sosai. Hauwa ta sha ganin Bina tana kuka an ta shigo ɗakin, hakan yasa ta matsa mata da ta gaya mata damuwarta, amma Bina ta ki faɗa mata. Ta yi nacin har ta gaji. Wata rana sun fita domin yin siyayya, Hauwa'u ta sa suka je wani gidan cin abinci. Ta sanya aka haɗo musu har da giya a kwaf. Ko da aka kawo, Bina ta ɗauka lemo ne. Har ta ɗauka za ta sha, Hauwa'u ta riƙe kwaf ɗin tana cewa, "Kin ga wannan drink ɗin, in kina shan shi to zai riƙa yaye miki damuwa ta kullum. Saboda na ganki kullum kina kuka da kuma kewar iyayenki da kike yi. To zai rage miki wannan raɗaɗin." "Allah ko Hauwa?" "Ƙwarai kuwa, kuma ki gwada ki gani, yanzu za ki sha mamaki." Sai ta sakar mata kwaf ɗin, ai kuwa Bina ta kafa baki ta sha sosai. Duk da taste ɗinsa bai mata daɗi ba, ai kuwa babu jima ta soma jin maye. Da yake sabuwa ce a harka, a taƙaice dai Bina sai da ta sha kwalba guda Hauwa tana kallon ta. Sai cin abinci take yi, ita bata sha ba, inda za ta samu damar kai ta gida. Sai washe gari Bina ta farka daga barci, a lokacin ne ta tuna da duk abin da ya faru jiya. Ta gyar ta iya miƙewa ta watsa ruwa, sannan ta zo ta rama duk sallolin da ake binta.
Lokacin da Hauwa ta shigo ba ƙaramin tashin hankali suka yi ba, ta mata tatas, ganin ranta ya ɓaci ne ta sa Hauwa ya sa Hauwa ta dinga bata haƙuri har dai suka shirya. Bayan kwanaki, kasantuwar Bina akwai yarinta tare da ƙuruciya, sannan kuma tana rayuwa ita kaɗai babu mai kwaɓa. Hakan ne yasa ta ci gaba da shan giya tun tana kyamar abin a ranta har ya zame mata jiki. Hauwa sai da ta sa ta zama cikakkiyar 'yar giya. Ba sa yin wani abun asha, ga kula da ibada da sallah ba ta wuce su. Wannan giya ita ce ta zama ɗabi'a mara kyau da suka ɗaukar wa kansu. Haka rayuwa ta ta tafiya da daɗi babu daɗi. A Najeriya mama jikinta yana ta sauƙi duk da tana cikin damuwa akan kewar Bina. Baba yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin ta samu lafiya. Sa Alhaji Ayuba sun ci gaba da gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali. Ɓangaren Bilal ya shiga tsantsar kewa na rashin Mubina. Sai da yi da gaske kafin ya ci gaba da walwala yana zuwa kamfani. Wani lokaci kullum mutane da zarar Allah ya buɗa wa wani ko ya azurta shi, to ba su da zance sai na ya tashi tsaye. Wato za su yi ƙoƙarin tusa masa wata aƙida na cewar sai yana haɗawa da neman tsari daga malamai ko bokaye sabida maƙiya ko kuma arzikin mutum ya yawaita. Masu tsoron Allah ne kaɗai ke ƙoƙarin kai mutum wajen malamai na arziki. Amma da yawa wasu mutanen bokaye da masu tsibbu suke tusa su. Mutum ya faɗa shirka gadan-gadan saboda neman duniya, ba sa tunanin lahirarsu. Kamar yadda zuciyoyin Alhaji Maina, Nasir, Tahir ya bushe domin samun duniya. Sun taso cikin abota tun suna matasa, sai Allah ya sanya halayyarsu ta zo guda na san duniya. Tun kuruciya suke biye-biyen malamai wanda har kawo yanzu da girma ya kama su suka tara iyalai ba su daina ba. Kamar yadda suke zuwa wajen Malam Ɗan Fullo duk bayan wasu lokuta don ya yi musu bincike akan harkokinsu. Haka suka gurfana a gaban malamin tsibbu yana jero musu bayani kamar haka. Tabbas kuna gab da samun ɗaukaka. Kai Maina, kasuwarka za ta haɓaka, haka kai ma Nasir za ka ɗaukaka. Dan nan gaba kaɗan za ka samu mukami a gwamnati. Kai kuma Tahir, kwangiloli za su yi ta shigo maka ba ƙidaya, ba ƙidayawa. Amma fa duk wannan nasarar taku ba za ta samu ba sai kun shigo da mutum ɗaya cikin wannan tafiyar taku. Saboda tauraronsa na arziki yana da matuƙar ƙarfi, ta dalilinsa duk za ku samu cikar muradinku. Nan take gaba ɗayan suka kalli juna sannan suka mayar da hankalinsu wajen malam. Alhaji Nasir ya ce, wannan wani mutum ne da yake son zame mana hijabi ga ɗaukakar mu? Ba hijabi zai zame muku ba sai ɗaukaka. In dai kun yi nasarar jawo hankalinsa a cikin ku, in kuwa ba ku samu sa'ar haka ba, lalle ya yi muku hijabi ga arzikinku. Waye shi? Zan iya kashe ko nawa ne a kansa don burinmu ya cika, cewar Alhaji Nasir. Kun san shi dukanku, wato Alhaji Ayuba ne. Kai, Alhaji Ayuba dai da na sani mai kamfanin mai, cewar Alhaji Maina. Ƙwarai shi. Ako abu ya zo da sauƙi. Dan mutumina ne, sannan ma ai yana da sauƙin kai. Ni zan tunkare shi da zancen cikin hikima, cewar Alhaji Maina yana murmusawa. Nan duk farin ciki ya cika su ganin abin ya zo musu da sauƙi. Haka dai malam ya yi musu bayanin yadda zai jawo ra'ayinsa cikin dabara. Bayan kwanaki 2 da zuwansu gidan malam, kamar yadda Alhaji Maina ya ɗaura aniyar tunkara Alhaji Ayuba, haka ko ya shirya ya je har kamfaninsa, ya je ya same shi tare da Baba a ofis suna tattaunawa. Nan suka gaisa, ya ce yana buƙatar yin magana da Alhaji Ayuba. Dole ya sa Baba ya bar ofis ɗin ya ba su waje. Yana fita Alhaji Maina ya muskuta ya gyara zama sannan ya soma da cewa, Alhaji Ayuba, na zo maka da wata muhimmiyar magana ce. Wataƙila za ta yi maka amfani idan ka duba lamarin da idon basira. Ka san Allah ya ce tashi in taimake ka. Ƙwarai kuwa, ina jin ka. Yawwa, ka san halin rayuwa, kana zaune ne da mutane amma kuma maƙiyanka ne a ɓoye, ba za ka gane su ba. Suna tare da kai suna cin dunduniyarka. Wani ma burinsa ya ga bayanka, balle kai da Allah ya azurta ka sosai. Duk idon mutane yana kanka. Shi yasa masu iya magana suka ce ka tashi ka nemi tsari daga maƙiyanka domin baka san ta inda za su ɓullo maka ba. Wannan dalilin yasa na ce bari na zo na same ka na sanya ka cikin wata harka don neman tsari daga sharrin mutum da aljan. Alhaji Ayuba ya muskuta sannan ya ce, wace harka ce wannan? Ba harka ba ce ta saɓon Allah, kawai dai zan haɗa ka da wani malami na ne da yake bani abubuwan tsari. In ka yadda sai na kai ka Ka gana da shi, wallahi zaka ji daɗin mu'amala da shi. Dan malami ne na ƙwarai. Ni na zo maka da wannan bayanin ne ganin mun zama ɗaya. Kuma dai duk harkar tamu kusan iri guda ce ta kasuwanci. Sannan zaman tare yake sa a gudu tare a tsira tare. Amma me kace? Dan babu takurawa, shawara ce na baka, saboda rayuwar nan kiwon mutum ake ba dabba ba. Da abin da kake yi a nan ana nan ana sanya maka ido. Wani mutumin alkhairi ne zai zo maka a mutumin alheri, amma da sharri yake bin ka. Wani kuma yana da kambun baka ko kaɗan. Wannan abubuwan kaɗan daga cikin abin da yake faruwa kenan. To ya kamata ka tashi ka nemi tsari. Wannan gaskiya ne, kuma na gamsu da dukkan bayaninka. To kana ganin yaushe za mu je wajen malamin? Ko yanzu ka ce ai a shirye nake, domin amintakar da ke tsakaninmu zan iya maka komai. Gaskiya ne. To zuwa bayan sallar magariba sai ka faɗa min inda za mu haɗu sai mu je ko? Haka ne, babu damuwa, Allah ya kai mu. Sannan ya sanar masa da inda za su haɗu. Haka suka yi sallama har mota Alhaji Ayuba ya raka shi. Sannan ya dawo. Baba yana ganin tafiyarsa, shi ma ya biyo bayan Alhaji Ayuba zuwa ofis. Duk suka zauna suka ɗora hirarsa akan abin da suke tattaunawa a ɗazun. Baba ya yi mamakin da Alhaji Ayuba bai masa zancen abin da suka yi ba. Dan Alhaji Maina saboda baya ɓoye mishi dukkan abin da suka tattauna. PA ɗinsa ne, amma sai ya kawar da abin a ransa don kar sheɗan ya samu mafaka a ransa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.